Sallallahu alaihi wasallama ya dora kafarsa mai albarka akan wuyan ragunan guda biyu, sannan ya dadara musu wuƙa yanka su. Waɗannan raguna sun samu daraja. Ba wani rago kamar waɗannan raguna a duniya. Ragon da manzo Allah ya layya da shi, ya nemi kusanci da Allah ta hanyar yanka shi. Ai ka san a cikin raguna dai wannan shine shugaban raguna. Amma ba za ka zo ka ce yafi mutum ba.
Yawwa, baka lada.
Tabbas yafi kowane rago. Amma yafi mutum? A'a. Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, mun girmama dan adam. To idan ka ce rago yafi dan adam, sai ka kawo mana ayar da ta goge wannan. Annabawa a cikin mutane suke, ba a cikin raguna suke ba, ba a taba aiko wani rago ba. Wannan shine lissafi na hankali, ba na baragada ba. Ko shakka babu takalmin manzo Allah ya fi kowane takalmi a duniya. Saboda me? Saboda shi annabin ya fi kowa. Amma ba za ka ce takalmin annabi ya fi kowane mutum ba. In ka ce ya fi kowane mutum, annaba fa suna ciki. Yanzu annabi kai ba kunya ka ce takalmi ya fi annabi. Annabi Ibrahim wanda sura ce da shi a Qur'ani, Khalilur Rahman, ka ce takalmi ya fi shi. Annabi Musa, Annabi Isa, annabi kaza, duk annabawan nan da Allah yake musu kirari bayina na gari, amma ka ce takalmi ya fi su. Ba aya ba hadisi da molanka. Amma yadda lissafin yake a fili ne, matan annabi sun fi kowane mata. An gane ko? Takalmin annabi ya fi kowane takalmi. Ragon da annabi ya layar da shi ya fi kowane rago. To haka lissafin yake fita. Amma ba ka ɗauko takalmi ka kawo shi cikin mutane, ka haɗa mana kashi, ka ɗauki can ka kai can, ka haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, ka dama. Ba yadda za a yi ka ce takalmin annabi ya fi ‘ya'yan annabin. Zai yi ƙaramin misali fa, da a ce ana gadan annabawa, shi takalmin a me zai fito? A gadan su. To ka taɓa ganin abin da ka gada ya fi ka? Wannan shine simple misali. To amma shi mutum in ɗan bid'a ne fa, kwakwalwarsa fa ba ta reading. Wallahi ta so ne, cikakken ta so ne. An ba haka ba lissafin nan ina wahala a cikinsa. Allah ya sa mu gane. Qala Sindi, as-Sindiyu, ɗaya daga cikin malamai ya ce qauluhu, faɗin annabi ko Anas da ya ce aqranaini, ragunan guda biyu masu ƙahunhuna ne, ya ce al-aqranu allazi lahu qarnani mu'tadilani. Idan aka ce rago aqranu mai ƙaho, to ana nufin mai ƙaho guda biyu kuma ƙahon daidai da daidai, ɗaya bai fi ɗaya ba, ba wanda ya karye. Zakarahu Suyuti, haka Imamu Suyuti ya faɗa. Babun jawazu zabhi bi kulli ma anhara dama illa sinna wa dhufra wa sa'ir al-idami. Babun da yake magana akan yanka a musulunci ana iya yin sa ba sai da wuka ba. Duk abin da zai kwararar da jini to ana iya yin yanka da shi, amma fa banda haƙori. Yanzu ba za ka zo kawai saboda kana sauri za ka yanka kaza ka danna bakinta a ciki ka cizge, to ba a yi. In kai haka mushe ce, ba za a ci ba. Haƙori musulunci bai yadda a yanka da shi ba, tare da zai iya yin yankan, zai iya fusge kan kazar, amma ba a yadda a yi haka ba. Da haka in an yi haka dabbar ba yanka ta aka yi ba, da haka cin ta haramun ne. Wanzufur, haka nan farce, mutum zai iya tara farce kaga farcensa zaƙo-zaƙo kuma kamar wuƙa in ya tashi yanka. To duk da haka ba za ka danne dabba ka sa farcen ka ka yanka ta da shi ba, ba a yi. In kai haka yankan bai ba, dabbar in ka ci ka ci mushe. Wasa'iral idami, haka dukkan dangin ƙasusuwa ba a yanka da su. Ai kun san za ku ji ana cewa wuƙar ƙashi, mafarauta suna wuƙar ƙashi, a samu ƙashi a feƙe a feƙe yayi kaifi. To duk da haka ba a yanka da wuƙar ƙashi. Dabbar da za a ci a musulunci ba a yanka ta da wuƙar ƙashi. In ka yanka ta da wuƙar ƙashi, daidai take da dabbar da ta mutu mushi, ba za a ci ba. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1285, hadisu Rafi ibn Khadij, hadisun sahabi Rafi dan Khadij, Allah ya kara masa yadda. Kalmar Khadij ko Khudayj suna ne da Larabawa suke sawa ƴaƴansu maza. Akwai na macensa shine Khadijatu, namijin Khadiju. An gane ko? Yawwa. Su da yawan sunayensu akwai na maza, akwai na me? Akwai na mata. Kamar Ɗanladi da kuma me?
Ladidi, kamar Jummai da ɗan Jummai, an gane ko? Kamar Laraba, Laraba ana iya sawa Balarabe ko? To da ire-iren wannan su ma suna da su. Yawwa. To da haka shi Rafi dan Khadij, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce: qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, inna laqul aduwa gadan, mu za mu gamu da makiya a gobe, ma'ana ana gobe za a fita yaƙi ne. To shine sai yake gaya wa Annabi, ya hango wata matsala da za ta iya faruwa. Yace ya ma'aikin Allah, mu fa gobe za mu haɗu da makiya, walaysat ma'ana mudan, kuma ba mu da isassun wuƙaƙe. Kalmar mudan jam'i ne na mudiya, ba mudassir ba. Bahaushe yana ɓata sunan mudassir ya ce mudan, dan kada yanzu ka ji an ce mudan ma'anar ta wuƙa kenan. A'a, daban. Mudan mudassir ne Bahaushe ya lallata shi ya ce mudan, amma Larabawa kuma suna da mudiya. Mudiya wuƙa kenan. To jam'inta da Larabci mudan, wuƙaƙe. An gane ko? To shine Rafi ya ce da manzon Allah: walaysa ma'ana mudan, ba mu da wuƙaƙe isassu wanda za mu yaƙi maƙiya da su, ballantana su ishe mu har mu rinƙa yanka. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: i'jil, i'jal aw arin, i'jal, kai dai kai gaggawa, aw arin, ko kuma ka sauƙaƙa, ma anhara dama wa dhukira smullahi fakul, duk abin da ya zubar da jini kuma aka ambaci sunan Allah a wajen yankan da shi, a iya ci. To a nan mun ce ba za a yanka da ƙashi ba, ba za a yanka da farce ba, to da me za a yanka kuma babu wuƙa? Kaga za a yanka da dutse. Ana wasa dutse ya kaifi kuma a yi wuƙa da shi. Mu a zamanance za mu iya cewa za a yanka da kwalba. An gane ko? Kuma za a iya yanka da kara. Kara yana da kaifi kamar wuƙa. To da ire-iren waɗannan duk Musulunci ya yadda a iya yanka da su. Amma ƙashi ba za a yanka da shi ba. Akaifa ba za a yanka da ita ba. An gane ko? Haƙori ba za a yanka da shi ba, domin haƙori nau'i ne na ƙashi. Shine aka ce wasa'iral izami, da dukkan sauran dangin ƙashi ba a yanka da su. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce da shi: kai dai ka ba a sannu, duk abin da ya zubar da jini kuma aka ambaci sunan Allah a wajen yanka, to a iya ci. Sai ce: laisa sinna, amma fa banda haƙori, wa zufra, banda farce. Wa sa'uhaddithuka, sai Annabi ya ce kuma zan gaya maka me yasa nace maka karkai yanka da haƙori ko ƙashi, kuma karkai yanka da farce. Domin shi Musulunci duk lokacin da ya ce ayi ko kar ayi, akwai wani dalili. Ko ku ɗan in ba a faɗa ba, wani zai iya tunani a zuciyarsa, to me yasa aka ce kar a yanka da ƙashin? To me yasa kuma aka ce kar a yanka da farcen? Ko me yasa aka ce kuma kar a yanka da haƙorin? Wannan tambaya za ta iya zuwan maka. To amma a ƙa'idar Musulunci shine ko Allah ya ce maka ga dalilin da yasa na sa ka yin abu kaza, ko ga dalilin da yasa na hana ka, ko bai faɗa maka dalilin ba, in kai mai imani ne ka san akwai dalilin, sai dai hankalinka ba dole ya gano ba, domin shi hankali matsayi matsayi ne. Yaso da dama mahaifinka kana yaro zai rinka ce maka yi kaza, amma ba za ka gano hikimar ba, saboda kuma bai gaya ma ba, kuma akwai hikima, saboda ya san a lokacin hankalinka bai isa ka gano abin ba. Amma idan ka girma kai hankali, sai ka gano ashe lokacin da baba yake cewa in yi kaza, ashe saboda kaza ne. To sannan kuma shi babba yana da isa, wani lokaci ko da a ce akwai dalilin, dan ya nuna maka ya isa da kai, sai ya ce yi, kuma ya ƙi faɗar dalilin, saboda ya san ya isa ya ce kai. To akwai wanda ya kai Allah isa? Babu. Shi yasa wani lokaci Allah sai ya ce bayi su yi kaza, sai ya ƙi faɗar dalilin saboda isa. To amma duk mai imani, duk mai hankali ya san akwai dalili. To da haka da aka ce kar mu yanka da ƙashi, kar mu yanka da farce, me dalili? Shine manzo Allah ya ce to zan gaya muku dalilin. Yace amma sinnu, Kaga dai shi haƙori da aka ce kar a yanka da shi, ko na mutum ko ma na me, fa azmun, ai kashi ne. Haƙori da kake gani kashi ne, ba wani bambanci. Wa amma zufuru, shi kuma farce ko akaifa ko ƙumba, famudal Habasha, shine wukar mutanen Habasha. Su kuma mutanen Habasha asali ma guzawa ne. To shi kuma musulunci bai yadda ba musulmi.